Za a sake yi musu gwaji wayanda suka kai lokacin gwaji. In lokacin gwaji ya kai, za a sake musu gwaji, kuma idan sakamako ya fito, za a sanar da al'umma su wane ne wanda suka samu waraka a wannan cutar, kuma a sallame su. Bayan wannan, gwamnati tana aiki tukuru ka'in da na'in da gwamnatin tarayya domin a sake samar mana da santa wadda za a ci gaba da gwaji. Kamar yadda wasu garuruka wanda suke da afkuwar wannan cuta suka samu irin wayannan guraren da yawa, mu ma ana nan ana wannan ƙoƙari wanda in Allah ya yarda za mu sami wayannan santoci na gwaji saboda mu rinƙa samun gwaji na mutane a kan kari. An yi jawabi da bayani akan abin da za a samarwa da al'umma domin a rage musu raɗaɗin zama a gida. Kamar yadda aka sani, jihar Kano tana da yawa, yawanta ya kai yawa, kuma za a yi abu ne wanda za a bawa zai zama na ya sami abin da zai iya ciyar da iyalinsa na wani lokaci, ba yanda za a yi a ce an je an baka ko Indomie ƙwaya ɗaya ko kuma gwangwanin shinkafa ba. Dole ne a ga an yi tanadi wanda ya dace. Wannan kwamiti ya yi tsare-tsarensa wanda kuma insha Allahu gobe mai girma gwamnan jihar Kano zai ƙaddamar da wannan shiri a wato masarautar Kano, shine Kano Emirate, wanda kuma za a ci gaba da sauran masarautu ɗin, wanda za a ci gaba da ƙaddamarwa har zuwa a ƙare. Gwamnati, duba da wayannan abubuwan da suke faruwa, kwanakin baya an sanar da rufe makarantu inda aka yi maganar wata guda. Yanzu za a ci gaba da rufe makarantu sai lokacin da abubuwa aka ga sun daidaita kuma ya dace a buɗe makarantun nan. Haka nan gwamnati ta sassauta dokar rufe gari a gobe daga ƙarfe 6 na asuba zuwa 12 dare, domin mutane su samu su fita su yi siyayya, su sami abin da za a yi tanadi domin shigowar wata mai albarka, watan Ramadan. An yi bayanai akan shirin da gwamnati ta yi ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan taimakawa da za a yi na saka wasu daga cikin wa'azi da malamanmu suke yi saboda doka da kuma tattaunawa da aka yi da su manyan malamai kan cewa dukkanin abu wanda zai zama na cakuɗi ba za a yi shi ba a cikin wannan wata na Ramadan. Kuma kwamishinan addinai ya yi sanarwa a kan wannan. Ina son yi amfani da wannan dama a madadin gwamnati mu daɗa jan hankalin al'umma kuma ku 'yan jarida cewa a ci gaba da ba gwamnati goyon baya, a kuma saurari shawarwari na ƙwararru wanda ake bayarwa domin daƙile wannan cuta. Sannan kuma ina kira ga dukkanin al'umma, musamman malamanmu, cewa ga wata mai alfarma ya taho, watan Ramadan. Muna kira da mu yawaita addu'a da istighfari kamar yadda malamanmu suka faɗa, domin Allah ya kawo mana ƙarshen wannan annoba, ba ma a jihar Kano da Najeriya ba, dukkan duniya baki ɗaya. Muna godiya ga ma'aikata na lafiya wanda suke sadaukarwa, Suke kuma yin ƙoƙari su ga cewa lallai an tabbatar da cewa wannan cuta an daƙile ta. Kuma muna daɗa sanarwa da al'umma shirin gwamnati da jajircewa da tsayawa akan cewa in Allah ya so ya yarda gwamnati za ta yi iyayenta, kuma muna addu'ar Allah zai ba mu dacewa domin daƙile wannan cuta. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Wa alaikum assalam. Thank you very much, Your Excellency. Quickly, we give opportunity for three questions. Any question? Three questions only. Mama.
My name is Mohammed Kabir, and I report for the News. My question goes to the coordinator. The first question now, the response to coordinator. You made mention that you recorded 73, you know, positive cases, but you are able to admit 63. Where are the others now? What happened to them? Then secondly, we saw a viral video, you know, of some people, you know, shouting that there was no COVID-19 in Kano. What are you doing to trace those people, you know, in order to, you know, mitigate the necessary position of them?
Thank you for your question. The first one, I will say, results are released on daily basis. We take samples on daily basis, and we get the results released by the lab sometimes around 9 in the morning. So the process of moving patients from several locations in town is Herculean. And not only that, the transportation, you have to even convince that individual, you need to counsel him. He needs to know that you are taking him to an isolation center. This takes a process. Therefore, we are doing all our possible to ensure that our cases, I don't call them cases, I call them clients. They are my clients. I evacuate my clients as quickly as possible and as comfortable as possible. The second question, that several people have gotten infected with this disease, not only here but across the globe. We know that the chair of this sub that yes, one can get infected, but may not exhibit symptoms. Therefore, he may feel as if he's well, but he's not. And what are based and laced with ignorance, with non-knowledge. And we assure you, who will die with this disease. And I urge all of us, especially those on social media, to disregard rumors, to disregard sometimes blatant lies. And this is what we are saying. And we don't want to respond to such lies and blatant ignorance, and we are not reacting. We are telling people the facts, and these are the established facts. Coronavirus is real. Coronavirus is true. Stay safe, stay home. Observe social distancing, ensure that you observe all the hygienic advices of our health. Thank you.
Any questions? Well, I think we have come to the end of the briefing. Thank you very much.